يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya cikin gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 26 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1441, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan goma shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisi na 86 tafsirin wannan a wannan sura, kuma mun kwana a cikin a ƙarshen aya ta 128 da za mu tashi a kan aya a cikin wannan aya da kuma aya ta 129. A gabanin mu shiga karatu, akwai ɗan uwa Malam Nura BK ɗan Dago, yana daga cikin waɗanda suke mazowa wannan majalisi. Mahaifiyarsa ta rasu ranar Talata da ta gabata. Sa ta addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Ubangiji ya jikanta da rahamarsa, Allah subhanahu wataala ya yalwata makwancinta, Ubangiji ya sa aljanna ce makomarta, Ubangiji ya bawa dan ƴaƴanta da ƴan uwanta da danginta dangana da haƙuri. Allah ya ba su lada akan wannan haƙuri. Akwai kuma ɗan uwa Malam Musa Abu Abdurrahman, ɗaya daga cikin matasanmu masu ƙoƙari, shi ma mahaifinsa yana kwance a asibiti ba shi da lafiya. A sashi addu'a, Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya, Ubangiji ya ba shi lafiya, Ubangiji ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsa. Sannan kuma akwai tunatarwa ta taimakon Sautul Haq da aka saba bayarwa duk wata. Tun wacan juma'ar ya kamata mu tunata wa 'yan uwa, ba mu samu mun yi ba. Saboda haka waɗanda suke da niyyar taimakawa da waɗanda suka yi alkawarin taimakawa sai su ba da wannan taimako. Allah subhanahu wataala ya ba su lada. Masu niyya, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su ikon taimakawa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Aya ta 128 wadda muka yi darussa akan ta, at-talaq wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Mun 228, na'am. Mun tsaya akan gabar da Allah subhanahu wataala yake cewa walil rijali alaihinna daraja. Bayan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi cewa mata suna da haƙƙi kamar yadda maza suke da haƙƙi, wato akwai haƙƙoƙi na maza akan mata, su ma akwai haƙoƙinsu akan mazajensu. Mun yi magana akan wasu daga cikin haƙoƙin maza da kuma haƙoƙin mata na auratayya. To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi wannan tsokaci da wannan ishara cewa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ya ce walil rijali alaihinna daraja. Sannan maza suna da wani ƙarin daraja, suna da ƙarin daraja da matsayi alaihinna akan mata. Wannan gabar tana nuna cewa duk da cewa mata suna da haƙƙoƙi akan mazajensu, to amma kuma maza suna da matsayi da Allah subhanahu wataala ya ba su akan matayensu. Wannan yake nuna fifikon miji akan mata ko kuma fifikon maza akan mata, musamman ma akan abin da ya shafi shugabantar gida. Ubangiji subhanahu wataala ya danka shugabancin gida akan mazaje, ga mazaje. Allah subhanahu wataala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ce mazaje su ne qawwamuna 'ala an-nisa, suke da shugabanci akan mata, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita sashin su akan sashi, wato ya fifita maza da shi akan mata, wa bima anfaqu min amwalihim, kuma saboda abin da suka ciyar na dukiyoyinsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa ya ba wa mazaje shugabanci akan matansu saboda waɗannan abubuwa guda biyu, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, abin da Allah ya fifita sashin su da shi akan sashi. Don haka akwai fifiko na maza akan mata. Wannan Ubangiji subhanahu wata'ala mahaliccin kowa da komai shine ya tabbatar da cewa akwai wannan fifiko. Kaga maganar gender equality babu ita, a ce da mace da namiji duk ɗaya babu wani bambanci. A'a, a sha'anin halitta da sha'anin wato gudanar da sha'anin rayuwa akwai bambanci. Allah da ya halittar shi ya nuna akwai bambanci, shi ya tabbatar da cewa akwai bambanci. Namiji ba zai zama daidai da mace ba, mace ba ta zama daidai da namiji ba. Walaysa dhakaru kal unsa, Allah ce namiji ba daidai yake da mace ba. Wanda zai zo ce ba su da bambanci, to wannan na farko yusadimu alwaqi wa yusadimu alfitra wa yusadimu ash-shar, yana karo da waki, abin da ido da ido yake gani. Lalle tabbas ya Allah ya nuna kowa cewa akwai bambanci tsakanin ɗa namiji da ɗa mace. Wannan kowane mutum ya san da wannan, kuma duk wata fitira ta yarda da haka, hatta ga waɗanda ba kan tafarki suke ba sun yarda cewa akwai fifiko tsakanin ɗa namiji da ɗa mace. Shi yasa ma a lokacin jahiliya har suke kashe 'ya'yan mata. Dan me suke kashe 'ya'yansu mata? Saboda suna ganin kamar ba za su yi musu amfanin da maza za su yi musu ba. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Saboda suna fifita 'ya'ya mata maza akan mata saboda ganin cewa a rayuwarsu ta yau da gobe mazan su suke musu amfani. Suna ga idan suka haifi ya mace yadda ake wahala wajen nemo abinci, tunda a lokacin jahiliya baya ga kasuwanci da 'yan kasuwa suke yi, akwai kuma hare-hare da ake kaiwa wanda yake da ƙarfi ko waɗanda suke da ƙarfi su kaiwa masu wanda suka fi ƙarfi hari su ƙwaci ganima a wajensu. To mace ba za ta iya yin wannan ba, ba za ta iya yaƙi ba. Namiji shi yake yaƙi. Lokacin da Aisha ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam hal ala nisa'i jihad, qala alaihinna jihadun la qitala fihi alhajj wal umra. Aisha ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai yaƙi akan mu mata, akwai jihadi akan mu mata? Annabi ya ce akwai jihadin amma da babu yaƙi a cikin sa. Za ku yi jihadin ku amma jihadin ku babu yaƙi, shi ne ku fita umara ku je hajji.
To kaga wannan ya nuna cewa asali Ubangiji subhanahu wataala bai farlanta jihadi akan mace ba. Duk wacce aka je da ita gurin jihadi, to wani abu ne ya kai ta, amma ba wai an dora mata nauyin ta fita jihadi ba. To wannan duk yana nuna maka a waƙance abinda ido yake gani ya nuna akwai bambanci, akwai bambanci hatta su karan kansu matan ma. Yanzu duk macen da ta yi take ta haihuwar 'ya'ya mata ba ta samu ɗa namiji ba, cikin damuwa take. Za ka ganta tana da damuwa, duk da cewa jinsin mace take haihuwa da uwarta, amma za ta ga da Allah bai bata ya mace ba, da Allah bai bata ɗa namiji ba, sai ka ga ta shiga damuwa. Wannan yana nuna cewa fitrar akwai jin wannan. Shi yasa Maryam alaihi salam, Ummu Maryam alaihi salam, lokacin da ta yi bakance cewa abinda za ta haifa a cikinta za ta sanya shi ya zama mai hidima a masallaci, a gurin ibada. Ni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. A duk tsammanin ta cewa ɗa namiji ne, domin ɗa namiji shi zai iya wannan, shi za a ɗauka a kai shi masallaci ya zama mai hidimar masallaci ko yaushe. To kuma falamma wada'atha qala rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'tu wa laysa adh-dhakaru kal untha. Da lokacin da ta haihu sai ta ga mace ce, sai Ubangiji gashi kuma mace na haifa. Allah ya fita sanin abin da ta haifa. Sai ya Ubangiji gashi mace na haifa, wa laysa adh-dhakaru kal untha, a namiji ba kamar mace yake ba. To na so in samu ɗa namiji don ya zama ina tsaye akan hidimar masallaci, to amma kuma gashi abin da Allah subhanahu wataala ka nufa ka bani. To kaga wannan yana nuna cewa hatta a fitra ta halittar da Allah ya yi wa mutane suna jin cewa akwai bambanci akan wannan. Sannan gashi nan bambanci ne ana ganin shi a zahiri. Abu nawa ne namiji zai yi, mace ma ko kusa ba za ta iya dosowa ta ce za ta yi ba. In ko za ta yi, to za ta sha wahalar da ba taɓa shan irin ta ba. Saboda haka kujuba kujuba da wahalhalu da juriya, Allah subhanahu wataala ya halicci jikin ɗan namiji da wannan. So haka sai ya ɗora masa nauyin, to shi zai je ya yi shigi da ficinsa, ya yi faɗi tashinsa, ya buga bugarsa, ya samu abin da za a ci a sha. Ita kuma ya ce ta zauna ta kula da harkar gida, ta kula da tarbiyyar yara, saboda Allah subhanahu wataala ita kuma ya ba ta alhananul fa'id, ya ba ta gamsasshiyar wato tausayi wanda zai gamsar da gidan gaba ɗaya, ta ji tausayin mijinta, ta ji tausayin 'ya'yanta. So haka shi namiji bai da wannan tausayin da ya mace take da shi. Saboda haka ya kasance Ubangiji subhanahu wataala ya sanya renon 'ya'ya tun daga ciki har zuwa haihuwarsu a hannun 'ya mace, saboda ita kuma Allah subhanahu wataala ya mata guzurin wannan ni'imar, bai yi wa ɗa namiji shi ba. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya sanya wa ɗa namiji hangen nesa. Saboda kaga ashe akwai bambanci, akwai bambanci tun daga ginin jiki, wajen ƙarfin ginin jiki da Allah ya subhanahu wataala ya wa namiji bai wa mace ba. Wannan abu ne a zahiri an sani. Saboda haka ko waɗanda suke arnan duniya da suke cewa mata su fito su cakudu da maza a yi gogayya, a yi gwagwarmaya, in aka zo abubuwan da za a nuna ƙarfi rarraba ake, sai a yi na maza daban na mata daban, ba su haɗawa. Saboda ko bol ce za ka ga in aka tashi tim ɗin maza daban da na maza za su kara, tim ɗin mata daban da na mata za su kara. Ba a cewa tim ɗin maza da na mata za su kara, ko a gauraye maza da mata a riƙa yin bol ɗin tare. Duk wacce aka jefa ta cikin maza za ta ci wahala. To saboda haka su karan kansu sun san cewa wannan bambancin akwai shi. In ka dubi 'yan kokawa, ba a cewa namiji da mace sai haka nan wajen guje-guje za ka ga na maza daban na mata daban. To hatta wasu matsiyatan suna cewa akwai bambanci. To amma saboda fitsara sai a zo a ce maka gender equality, a dole ne duk abinda namiji zai yi, what man can do, woman can do better, ce za ta ma yi fiye da na namiji, har da wani better. To za ka samu hatta yanzu ƙasar America da kafuwarta ana magana wajen shekara 200, amma tun daga kafa ta har zuwa yanzu ba a taɓa samun mace ta zama shugaban ƙasa ba. Da mace da baƙar fata, baƙar fata sai zuwa lokacin Obama shine baƙar fata na farko da aka ɗan matsa masa, saboda shi ma a wanke America ɗin daga irin abin da ta shiga na baƙin jini bayan 11 September da ta shiga bayan kai hare-hare wasu ƙasashe irin su Iraki da sauransu.
Saboda ta shiga bakin jini, suka ce to bari a ɗan yi wani abin da za a ce ai su ba ruwansu, gaskiya suke so. Shine aka ɗan barwa Obama ya ɗan ɗana. Amma ba na jin daga kansa kuma za a sake buɗe wani baƙar fatar nan dai kusa, watakila sai an ɗauka shekaru kuma wani abin ya sa ana buƙatar a yi hakan. To amma har zuwa yanzu ba a buɗe mace, har zuwa duk tsawon lokacin da ƙasar ta kahu ba a buɗe mace ta yi shugabancin ƙasa ba, ba a ba ta wannan damar ba. To ina gender equality ɗin take? Ina daidaiton yake tsakanin namiji da mace? Ina yake? A yana sai a riƙa kama kama, in waɗannan suka waɗannan su yi. Za ka ga cewa duk ƙasashen fafutukar da ake a ce to a bawa mata 30% daga cikin kujeru, a ba su 30 cikin 100. To kuma ana maganar abin nan, ana maganar abin nan dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya an ce kowa ya zo ya yi zube ban ƙwarya ta a zaɓi wanda ake so. To ai bai kamata kuma a zo a ce a ware 30% na wani jinsi ba, tunda an ce su ma kan dube ta, ai sai su shigo harkar siyasa ɗin, su yi takara, su yi kamfen, su ma a zaɓe su. Bai kamata a ce an ware nasu ne ba. To kaga kuma wannan ya nuna cewa jama'a, fitrar jama'a ba haka ta nuna ba. Wanda ya nuna cewa fitrar jama'a ta karan kanta ta san da haka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya yi wannan tsarin saboda tafiyar ta yiwu yadda kasancewa dukkan wata tafiya kamar ƙasa ba za ta tafi sai da shugabanci, sai an samu shugaba. To haka nan gida ba zai yiwu ba sai an samu wanda yake shugabancinsa. Ba zai yiwu a samu shugabanni guda biyu ba dukkaninsu masu ba da umarni lokaci guda, al'amarin ba zai tafi daidai ba. Ba za a yi kuma zauna ba ba wani shugaba, kowa ya ci gashin kansa, ba zai yiwu ba. To dole dai a samu ɗaya. Ba zai yiwu ba a ce macen ita ce shugaba, namijin shine kuma alhalin shi ya fi ƙarfi, shi kuma shine mai zuwa ya nemo ya kawo, kuma ita ce shugaba. Kaga nan ma ba zai yiwu ba. Don haka dole a yarda cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Waɗannan abubuwa guda biyu suka bawa maza fifiko akan namiji. Allah ce wa lirrijali 'alaihinna daraja. Maza suna da daraja, suna da wani ƙari a kansu. Daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya fifita namiji a kansa a cikin wannan sha'anin aure ma akwai mallaka masa haƙƙin saki, saki a hannunsa yake. Ya mallaka masa kuma haƙƙin kome, shi yake da haƙƙin kome, shi yake da haƙƙin saki. Saboda haka koda suna da huquq mushtaraka wanda suka yi tarayya a ciki, to Allah kuma ya fifita wato maza da wani abu wanda bai bayarwa mace shi ba. Ya fifita su a wajen halittarsu, ya fifita su a wajen ƙarfinsu, ya fifita su a wajen hankali. Namiji yana da hankali wanda yake na hangen nesa wanda mace ba ta da shi. Mace takan yawan manta abubuwa, musamman ma abubuwan da ba su shafe ta ba, abubuwan da ba su shiga damuwarta ba, takan manta su. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala wajen shaida ya ce a sanya mata biyu. Lam yakun rajul yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. In ba a samu maza biyu ba, to a samu mace ɗaya, a samu ba a samu maza ɗaya ba, a samu mace biyu. Mimman abin nan, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani. In ba a samu maza biyu ba cikakku, to a samu miji ɗaya, a samu mata biyu. Allah ce an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Saboda ɗayar idan ta manta, ɗayar ta tuna mata. Wannan shi yake nuna cewa ƙarfin ƙwaƙwalwa da Allah subhanahu wataala ya bawa namiji ta ya tuna abin da ya wuce ya fi wanda ya bawa mace. Wannan shine al-sifatul ghaliba. Ta yiwu a samu wani namijin yana da mace ko ma wanne ne da yanzu da ɗazu duk ɗaya ne, shi zuba yanzu zai manta. A samu kuma wata wacce take iya tunawa, tana da ƙwaƙwalwa, amma ana maganar galibi ne, ana maganar abin da ya fi yawa ne. Shi hukunci kuma alhukum ana duba da mafi yawa ake yin hukunci, don haka ɗan kaɗan a cikin mutane ba a hukunci da su. Saboda in akwai mata waɗanda suke tsirari suna iya wannan, to amma ba su ne ake dubawa ba. La hukma lin nadir, abin da yake nadir ba a yin hukunci da shi, sai abin da yake shine yafi yawa. To Allah ce an tudilla ihdahuma, dan kar dan su ta manta, fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra, ɗayar sai ta tuna wa ɗayar. To wannan shine abin da aka kira wata wayar hankalin, ba wai ana nufin cewa ita wata galma galma bace, a'a, ce an ce tana da naqisatu aqlin ka ɗauka tana dan hauka hauka, a'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufin quwwa a abin al-aql, ana nufin al-quwwatu zakira, ƙarfi wanda na hankali wanda zai sa ka tuna abu, musamman ma wanda ya riga ya wuce. To humum na ya mace da damuwarta bata cika ɗaukan waɗannan abubuwa da har za a ce ta yi shaida a kansu da muhimmancin da har za ta damu da su da yawa ba.
To shi yasa sai aka ce a sa namiji. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce da mata, ma ra'aitu naqisati aqlin wa dinin abin da min kunna, ko kuma an tunna naqisatu aqlin wa din, kuna da tawayar hankali, kuna tawayar addini. Har suka tambaye shi menene nuksanin hankalin, menene nuksanin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce nuksanin hankalin shine shaidar namiji abin da mace biyu ita ce ta namiji ɗaya, ko shaidar namiji ɗaya ita ce ta mata guda biyu. Sannan kuma nuqsanud din shine idan ɗayar ku tana al'ada ba ta sallah ba ta azumi, wannan shine nuqsanu diniha. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara me ake nufi da nuqsanul aql din, cewa wajen tuna abubuwa namiji ya fi saurin tuna abubuwa fiye da yadda mace take tuna sauran abubuwa, musamman abubuwan da suka riga suka gabata. To duk wannan bambanci ne da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya tsakanin namiji da mace. Shi yasa a hukunce hukunce da yawa ya rarrabe a wajen manzanci. Allah ya aiko annabawa, ya aiko annabawa su ne su abin nan, ya aiko maza su ne annabawa, su ne manzanni. Saboda me? Saboda aikin manzanci ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne na shugabanci. Shugabanci kuma wani abu ne da ake son a sa ɗa namiji, saboda shi ne yake da damar kazar-kazar ya shiga nan ya fita nan, mace ba za ta iya yin wannan ba. Saboda haka babu wani manzo da aka aiko face kamar da Allah ya faɗa, illa rijalan nuhi ilai, sai mazaje ne wanda Allah subhanahu wataala ya musu wahayi. So kaga wannan ma yana nuna fifikon namiji akan abin nan. Sannan aka zo wajen gado, Ubangiji subhanahu wataala a halat da yawa aka fifita namiji, lizzakari mithlu hadhil unthayaini, saboda abin da duk zai samu a ƙarshe za su koma ga matan ne. Ko da ya an bashi ma kaso mai yawa, ƙarshe dai zai dawo ya kashe wa ita ya macen ne. In ma tare da ƴar uwarsa suka ci gado, to ita dai zai ci gaba da ciyar da ita, ba zai ci da cikin kuɗin gadon ta zai ciyar da ita ba. An mahaifinsu ya rasu, an bar musu gado, an raba shi, an bashi kaso biyu, an ba ta kaso ɗaya, ita kaso ɗayanta ɗin nan za ta aje kayanta ne. Ƙarshe shi dai babba a gida shi ne zai nemo abincin da za su ci, shi zai ciyar da su a cikin abin nan ɗinsa. Sannan in ya tashi aure da cikin zai yi, ita kuma aka tashi aurenta, ƙarshe shi zai mata kayan ɗaki, shi zai mata waye, shi zai mata waye, kuma ƙarshe a kawo mata sadaki a bata. Ita dai har koyaushe cikin ƙaruwa take, tana zuwa gidan mijinta, nan ma kuma mijinta ne zai karɓa ya ci gaba da yi. Wannan kuɗin da ta gada sai ta ga dama ta fito da shi ta kashe. Saboda haka kaga ashe an ce a bashi kaso biyu, to ƙarshe ma zai cinye kaso biyun nashi ya dawo yana maula a wajenta, ita mai kaso ɗaya, saboda nashin zai an fi cinsa akan nata. Saboda haka kaga ashe ba a yi zalunci ba. Wanda zai zo ce an yi zalunci, ya za a bata kaso ɗaya, kaso ɗaya shi a bashi kaso biyu. To wannan bai san hikimar shari'a a cikin wannan ba, kuma bai san yadda tsarin usra yake a cikin addinin musulunci ba. Tsarin usra a cikin addinin musulunci duk nauyi yana karewa ne akan ɗa namiji, ba yadda su suke rayuwa ba, yadda kowa ya je ya ci kansa. Uba bai damu da 'ya'yansa ba, maza ne ko mata, haka nan uwa abin nan, 'ya'ya ba su damu da rayuwar uwarsu ba, kowace hali za ta shiga su ta je ta nema ita kanta. Miji bai damu da rayuwar matarsa ba, me za ta ci, me za ta sha. Musulunci ba haka yake ba. Musulunci dai ya ɗora nauyin akan ɗa namiji, wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda kaga ashe an tallafa masa aka ce a bashi kaso biyu, ba a yi son kai ba. Ita kuma an karrama ta, an fifita ta, har ma an raba. In ma za a kila za a ce abi ta son zuciyar ɗan adam ce, to tunda ma ba wani abu za ta yi ba, a tattara duka a bashi mana. Amma Allah ce saboda ya karrama ta, ya fitar da ita daga irin yadda Larabawa suke kallanta a jahiliya, a ba ta kaso ɗaya ita ma a ciki, aka kasa aka raba aka bata. To duk wanda yana nuna hikimar Ubangiji subhanahu wataala cikin sanya abubuwa a kowanne a mahallinsa, kowanne a ɗabi'arsa. To da zarar aka gurgunta wannan tafiyar, to fa rayuwa lalacewa za ta yi. Duk yadda so ɗan adam rayuwar ta miƙe ba za ta miƙe ba. Duk wanda ya saki ya sauke tafiyar iyalinsa daga kan wannan tsarin, to shi kenan ya shiga matsala kenan. Ya ce daga ina matsala kaza take samun shi, wannan tambayar bai kamata ya yi ta ba. Matukar dai ya sauka daga kan layin da Ubangiji subhanahu wataala ya tsara, ya ba shi kawama, shine shugaba, shi zai kuma matarsa da iyalansa, shi zai kula da su, shi zai nemo musu ci da sha, duk wanda suke buƙata na rayuwa wanda ya zama larura, Allah subhanahu wataala ya dora a kansa. Duk dukiyar mace, duk kuɗinta, ba a ce ta ciyar da kanta ba, matuƙar tana da miji, mijinta ne zai ciyar da ita. Ko ya fi kowa talauci, shi ne zai ciyar da ita, kuma ko ta fi kowa wadata, haka da dukiyarsa za a ci a sha, shi zai je ya nemo. Sai dai in ta ga dama Ta tausaya masa, ta san masa, amma dai shi ne wajibi akan sai mata. To wannan ƙawama ɗin da Allah subhanahu wataala ya sanya a cikin gida ita ce waɗanda suke ƙoƙarin su rusa tarbiyya a cikin al'ummar musulmi suke ƙoƙarin su samar, suke ƙoƙarin su karya. Saboda haka ake ƙoƙarin a nuna cewa dole mace ta fita ita ma ta je ta yi gogayya da maza ta tara kuɗi saboda ta riƙe kanta. Ana gaya mata cewa ki zauna kullum sai namiji ya baki, kullum zaka ji wa'azin su kenan abin nan, kullum ki zauna ki ce sai namiji ya baki, sai namiji ya baki, ki tashi ki je ki nema, ki tashi ki yi sana'a, ki tashi ki yi aiki, ki tashi ki kaza, ki tashi ki kaza. Saboda wa bima anfaqu min amwalihim ɗin nan da Allah ya sanya su ne turaka guda biyu da suke kira qawamar rajul, shugabancin mutum a gidansa. Waɗannan turaka guda biyu, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, waɗannan abubuwa guda biyu to suna ake so a karya, tunda daman an yi mata hudubar cewa da ke da shi duk ɗaya kuke. Saboda haka bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd an rusa wannan, an ce babu fifiko. Da Allah ya ce akwai fifiko, su sun ce mu mun ce muku babu fifiko. Saboda haka aka rusa wannan a tunaninsu. To wa bima anfaqu min amwalihim shi ma ake so a rusa shi, ce to ke ki zauna sai ya baki, ki tashi nema. Yayin da ta cewa ba ta da buƙatar mijinta ya ce gashi, tana ganin take wa kanta wataƙila ma ta samu fiye da yadda ya samu, to shikenan biyayyar da za ta yi masa babu ita. An yi mata huɗubar cewa daman bai fita ba, da ita da shi duk ɗaya suke. Sannan kuma yanzu gashi tana riƙe kanta, saboda haka da wani abu ne za ta yi masa biyayya. Saboda haka wannan turaka guda biyu da Allah ya kafa an ruguza su. Wannan shine abin da duk ake ta ƙoƙarin a yi, waɗanda da yawa wasu suka bi wannan da tunanin cewa in sun yi haka, har ma ake ƙoƙarin a nuna cewa musulunci maka ya nuna cewa musuluncin ma ya nuna cewa musulunci inda ya nuna babu bambanci tsakanin mace da namiji shine wajen a gurin Allah subhanahu wataala, wajen ibada. Ar-rijalu an-nisa'u shaqa'iqur rijal, na ce da mata da maza a hukunci duk ɗaya suke. Saboda haka yadda Allah zai subhanahu wataala zai karɓi sallar ɗa namiji, haka zai karɓi ta ƴa mace, wacce ƙila ma ta ƴa macen tafi karɓuwa idan ta fi kyautata sallarta, ta fi sanin ya za ta yi ibada. Saboda haka da namiji da mace a gurin Allah subhanahu wataala a mizanin ibada duk ɗaya ne, amma a mizanin halitta da dokoki da Ubangiji ya shimfiɗa an rarrabe, an bambanta tsakanin ɗa namiji tsakanin ƴa mace, tun daga halittarsu da kuma yadda za su gudanar da rayuwarsu. Saboda haka inda aka daidaita nan ya kamata a tsaya da daidaitawar, inda kuma aka bambanta to dole a yadda akwai bambanci, dole a yadda akwai bambanci. Kuma ko da ba a yadda ba da baki, a aikace haka ɗin yake nunawa. An yarda ɗin, sai dai kuma kawai ana so ne a gurgunta wata tafiya ta tsari na addinin musulunci, shi yasa aka dage akan wannan. Shi yasa Annabi Allah subhanahu wataala ana ya ce walil rijali alaihinna daraja. Har ma malamai suke cewa mu duba Ubangiji subhanahu wataala sai da ya sake fito da kalmar ar-rijalu maimakon a kawo zamiri, tunda aka ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. To wataƙila in aka ce za a ɗauki salon magana ta gwari-gwari a ce walahum alaihinna daraja, kawai a ce walahum alaihinna daraja, kaga an nuna maza suna da fifiko akan mata, kawai a kawo zamirin maza ɗin. To amma sai aka zaɓi a kawo ar-rijal sifa ta rujuliya don a nuna cewa rujuliyan nan ita ce ta ba su fifiko, a fahimci cewa wannan rujuliya ɗin ita ce illa, ita ce dalilin da ya sa Ubangiji subhanahu wataala ya ba su wannan maziya akan mata. Saboda haka duk mutumin da ya zama ya saki wannan rujuliya ɗin, shi ya zama ba namiji ba, to shi kenan sai ya koma ya zama bawan mata, su ta juya shi yadda suke so. Amma da in yana jin shi namiji ne, to ya sani shi ne shugaba a gidansa. Ibn Sunni ya fitar a cikin littafinsa Amalul Yawm wal Layla daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu nafsi bani adam sayyid, farrajulu sayyidu ahlihi wal mar'atu sayyidatu baitiha. Ci kullu nafsi bani adam sayyid, kowane rai yana da shugabanci a cikin 'yan adam, kowane a inda yake yana da wani shugabanci. Sai Annabi ya ce ar-rajulu sayyidu ahlihi, namiji shugaba ne a cikin iyalansa. Haka namiji shine shugaba a iyalansa. Sannan wal mar'atu sayyidatu baitiha, mace kuma shugaba ce a gidanta. Saboda haka duk waɗanda suke ‘ya'ya da ma'aikata da waye a gida suna ƙarƙashinta, shi kuma namiji shine shugabansu gaba ɗaya. To haka.
Haka musulunci ya tsara. Bayan Ubangiji duk ya gama wannan, sai ya ce wallahu azizun hakim. Allah mabuwayi ne, yana da izza, izzarsa ta fita kowa, buwayarsa ta fita kowa, babu wanda zai iya ja da shi ya kai labari, babu wanda zai iya rukuma da shi, zai iya rukumawa da shi ya kai labari. Haka yana da izza. Don haka kai namiji, ko da Ubangiji subhanahu wataala ya baka ɗaukaka akan matarka, ko ku maza Allah ya baku ɗaukaka akan mata, to kar wannan ɗaukakar da aka baku ta sa ku yi zalunci, ku nuna ƙarfinku ko ku nuna izzarku. In kuka yi haka, to za ku haɗu da izzar Ubangiji. Izzar Ubangiji tana gaba da ku. Ubangiji yana yin wannan ne don ya tuna maka cewa wannan matsayi da ya baka ba ya baka shi ba ne don kai cuta, don kai zalunci, don ka danna haƙƙin wani, don ka yadda ke ba bakeri a gida. A'a, ka tuna cewa akwai izza ta Ubangiji sama take da taka. Shi yasa za mu ga suratul Nisa da Allah subhanahu wata'ala ya yi maganar tarbiya da miji zai yi wa matarsa, musamman wacce ta bijire masa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya masa tarbiya cewa gashi fajuruhunna fil madaji wadribuhunna, fa'iduhunna wahjuruhunna fil madarij wadribuhunna, sai ce fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabilan inna Allaha kana aliyan kabira. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta kansa a ƙarshen ayar da ya baka damar ka dake su idan suka bijire, sai ya ce to amma inna Allaha, kakkamanta fa, inna Allaha kana aliyan, Allah ya tabbata shine maɗaukaki ko mai girma. Don haka duk da kake jin ka da ɗaukaka da girma, kakka ce za ka yi zalunci. Ka manta da cewa akwai wanda ɗaukakarsa da girmansa ya fi naka, kuma yana ganin ka kuma zai maganin ka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala sai ya rufe wannan ayar, ya rufe wannan hukunce hukuncensa cewa wallahu azizun, sannan kuma ya ce hakim, ya sifanta kansa da hikima, da ya nuna cewa duk ayyukansa sun siffanta da hikima. Duk wani aiki na Ubangiji akwai hikima a cikinsa, babu wani abu da Ubangiji yake babu hikima. Kuma da zarar aka saki wannan hukunci nashi, aka bar wannan dokar tashi, to za a ga cewa abubuwa sun sakwarkwace, sun lalace. Haka duk sanda aka saki hanyar Allah, to za a shiga cikin matsala. Duk sanda za a bi tsarin Allah, to za a ga hikimar da take ciki ba kankanuwa ba ce. Allah ya ci gaba da cewa, bismillah. Oh, at-talaqu marratan, saki karanta ba matsala.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah ce at-talaqu marratani, saki sau biyu ne, ɗaya bayan ɗaya. Fa imsakun bi ma'ruf, sai kuma ya riƙe bi ma'rufin ta hanyar da aka sani, au tasrihun bi ihsan, ko kuma ya saki bi ihsanin tare da kyautatawa. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, baya halatta gare ku, ku mazaje, ku karɓi wani abu da kuka ba su na sadaki, illa an ya khafa alla yuqima hududallah, sai dai idan su ma'auratan biyu sun ji tsoron ba za su iya tsayar da iyakokin Allah ba. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kun ji tsoron ba za su tsayar da iyakokin Allah ba, fala junaha alaihima fi maftadat bih, to babu laifi a gare su, su ma'aurata guda biyu, cikin abin da ita matar ta fanshi kanta da shi. Tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne, fala ta'taduha, dan haka kada ku ƙetare su. Wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, to waɗannan su ne azzalimai.
A baya can ai da ta gabata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa maza suna da haƙƙin dawo da matansu in sun sake su. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Allah ya ba su damar dawo da matansu bayan sun sake su, kamar yadda suke da damar saki, to an ba su damar dawo da su. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya danka wannan haƙƙin a hannunsu, wanda ya faɗi cewa walil rijali alaihinna daraja. Daga cikin darajar da Ubangiji ya ba wa maza akan mata, ya danka saki a hannunsu, ya danka kome a hannunsu. To wannan ta sa Ubangiji subhanahu wataala sai ya ƙara bayanin wannan. Suna ce suna da damar su saki, kuma suna da damar su yi kome. To yadda al'amarin ya kasance a zamanin jahiliya, babu wato saki ba shi da iyaka, haka yake barkatai. Duk sanda mutum ya ga dama sai saki matar shi, duk sanda ya ga dama sai ya dawo da ita. Ba wani iyakantaccen adadi na saki da aka ba wa namiji aka ce iyaka shi ba zai ƙara wani ba. Saboda haka wannan ayar da ta zo su take bayyana cewa miji yana da iyaka, duk da an ce yana da damar ya dawo da matarsa, to fa wannan saki a dawo, saki a dawo ɗin yana da iyaka, ba haka yake kawai yadda suka ga dama su yi ba. Imam Malik a cikin Muwaɗɗa ya ruwaito ruwaya daga Urwa ibn Zubair, yake cewa mutum a Balarabe a lokacin jahiliya ya kasance yakan saki matarsa, sannan sai ya dawo da ita tun kafin ta gama iddata. Da ya ga ta kusa gama idda sai ce ya dawo da ita. Kada zalika lahu, yana da wannan damar ya sake ta ya dawo da ita, ya sake ta ya dawo da ita. Sun ba masa wannan damar. Wa in tallaqaha alf marra, ko da zai sake ta sau 1000, ya dawo da ita, ya sake ta ya dawo da ita, babu mai hana shi, sai dai a zira masa ido. Fa amada rajulun ila imra'atihi, sai wani mutum ya je ga matarsa, fa tallaqaha, sai ya ce ya sake ta. Hatta idza sharafat inqida iddatiha, sai da ta gab da za ta gama iddata, raja'aha, sai kawai ya zo ce na dawo da ki, sai ya dawo da ita. Thumma tallaqaha, yana dawo da ita sai ya ce kuma na sake ki. Yanzu za ta dawo fresh, za ta dawo daga farko ta sake fara idda, sai ta kuma farawa ta kusa gama sai ce na dawo da ki. Yana dariya yana mata mugunta. Thumma qala, sai yake ce mata wallahi na rantse da Allah, la awiki ilayya wala tahillina abadan, ba zan riƙe ki ba a matsayin mata, ba kuma zan sake ki ki sami yancin ki ba har abada. Yana wani tinkaho, yana hauma, yana jiji da kansa. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, at-talaqu marratani, saki sau biyu ne, ɗaya bayan ɗaya. Fa imsakun bi ma'ruf, daga nan ko dai ya riƙe ta hanyar da aka sani, ya ci gaba da zama da matarsa bayan yayi na ɗaya yayi na biyu, ya ci gaba da ya dawo da ita ya riƙe ta, aw tasrihun bi ihsan, ko ya saki ta ta hanyar kyautatawa. To tun daga wannan ayar tana sauka, Urwa ibn Zubair yake cewa fastaqbala an-nasu talaqa jadidan min yawma idh. Tun daga ranar mutane sai suka karɓi hukuncin saki sabo, man kana talaqa minhum aw lam yutalliq, wanda da ya saki da wanda bai taɓa saki ba, yanzu za a dawo sabuwar doka ce. Saboda haka wanda da can ya taɓa saki, to yanzu ya sani an saukar da ayar da ta ce biyu rak aka bashi da zai iya yin komai. In ya sake ya wuce biyun nan ya har na uku, to babu magana ya sake yin komai. Saboda haka yanzu yana damar uku, in da can ma ya yi sakin, wancan maganar an yi ta ne a baya, yanzu sabon hukunci ne ya sauka. A ƙa'idar shari'a musulunci yadda take daman, abin da bai zo ba, wato hukuncin da bai zo ba, duk abin da mutum ya yi a baya ba abin shi a ce sai ya dawo da shi. A wancan ya riga ya wuce, yanzu sabon hukunci ne ya sauka, to daga yanzu zai fara aiki, daga yanzu zai fara aiki. Saboda haka wanda ya yi saki da wanda ba bai saki ba, yanzu sabon hukunci ne ya zo. Wannan ruwaya akwai kwatankwacinta a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Abu Dawud ya ruwaito a ƙarƙashin babin da ya kira naskhul muraja'ati ba'da at-tatliqat ath-thalath. An shafe dawo da mace bayan an yi mata saki uku. Sai ya fitar da hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa annar rajul kana idza tallaqa imra'atahu fa huwa ahaqqu bi raj'atiha Wa in talaqaha thalathan fa nusikha dhalika wa nazala at-talaqu marratan. Namiji ya kasance yana da haƙƙi ya dawo da matarsa koda yayi mata saki uku, sai aka shafe wannan, sai Allah ya saukar da wannan aya at-talaqu marratani, saki sau biyu ne ɗaya bayan ɗaya. Wannan ayar tana rushe wancan abu da yake a jahiliya, tana kuma iyakance musu iya sakin da za su yi su dawo. Don haka anan at-talaqu sai ya zama na ta'arifin sanan lil jins ne. Ana nufin wanne? Ana nufin at-talaqur raj'i. Dan su a wajen su duk wani saki da kai komai a cikin sa. To sakin da yake da komai, kamar Allah ya ce at-talaqur raj'i marratan. An gane ma'anar jins, saboda su daman can abinda suka sani duk wani saki komai suke yi. In ya saki matarsa ma sau dubu, to yana da dama ya dawo da ita sau dubu. To yanzu sai aya ta taƙaita sakin da cewa saki sau biyu ne. Musamman a baya can Ubangiji subhanahu wataala yayi maganar komai, ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika. Sawaka asalin shari'a babu wani talaq alba'in, talaqi wanda yake ba'ini wanda babu kome sai na uku kawai, sai na uku. Duk sauran saki da zaka ga ya zo ba'ini wanda sunna ta nuna, to zaka samu bai nuna din saboda wani dalili ne, in dai ba saki na uku ba. To duk wani saki raji'i ne wanda duk kaga shari'a ta nuna cewa saki ne da babu komai, to idan ka dube shi zaka ga wani abu ne ya shigo ciki har ya sa ya zama babu koman, ba wai dan shi karan kansa sakin ba. Kamar matar da ta biya kuɗin sadakinta ko kuɗin aurenta aka ba ta saki, kaga wannan daman ta fanshi kanta ne. To in ya zama akwai kome, to an yi ba a yi ba kenan. Ta ba shi kuɗi kuma ya juya ya ce na da ke, ai kaga abu bai yiwu ba. To sai ya zama wannan saki ne ba'i. In kaga ta dawo gidansa, to kuma wani zuwa suka yi suka kuma daidaitawa, aka sake kiran mutane aka ɗaura aure, amma ba ta hanyar komai ba. Haka nan sakin da ya kasance na li'ani, misali sakin da aka yi shi bayan li'ani, idan mutum ya yi li'ani da matarsa ya kore ɗan da yake take da shi ko cikin da yake take da shi cewa ba nasa ba ne, to akwai saki a tsakaninsu. Sakin da zai shiga tsakaninsu kuma saki ne ba'ini. Mun ka ce ba'ini shine babu komai. Duk sakin da aka ce ba'in, ma'ana saki babu komai. To sakin li'ani saki ne babu komai, saboda me? Saboda wannan li'anin, ba dan sakin ba, saboda li'anin. Shi kuma li'anin tunda ya tabbata har ya zarge ta da cewa tana ƙoƙarin shigo masa da ɗan da ba nasa ba, kana zaton cewa rayuwa za ta ci gaba da haka? Zai su ba zai yiwu ba. To shi yasa shari'a sai ta sanya saki a tsakaninsu, babu maganar komai. In ma ya lallabo ya ce shi ya gano kuskurensa, ashe shi ne bai yi bincike ba, ashe abin nan ba haka yake ba, kaza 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 kaza, ita ba za ta ƙara nutsuwa da shi ba, ba za ta ƙara nutsuwa da shi ba. Saboda haka a samu zamantakewa mai kyau a wannan auren zai wahala. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la sabila laka ilaiha, ba ka da wata hanya kuma da zaka kuma komawa ka ce su abin nan. Saboda haka talaki ne wanda yake ba'ini shi ma, ko kuma mace ta je ta kai kuka gaban alƙali, mijinta yana cutar da ita, ko dai yana mata dukan tsiya, ko yana sha giya ya zo ya mata duka, ko baya ba ta ci da sha. An yi an yi kuma a sasanta, a jawo hankalinsa ya ɗauki nauyin gidansa, ya ƙiya. Aka je gaban alƙali, alƙali ya tabbatar da wannan, sai ya ba ta saki, ya sa aka sake ta a kotu. To shi ma wannan saki ne wanda yake ba'i, ba zai yiwu ba bayan an sake ta a kotu da sun fita kuma ya ce ya da ita, ba zai yiwu ba. To kaga dukkan irin waɗannan saki da ake kiran shi saki ba'ini, zaka samu ba asalin sakin bane yasa ya zama ba'ini, wani abu ne ya gitto shi ya jawo sakin ya zama haka. Amma al'aslu a saki a shari'a saki ne raji'i in banda saki na uku shine kawai yake zama ba'ini. Don haka Allah ce at-talaqu yana nufin at-talaqur raji'i, sakin da ake kome a cikinsa, marratani, sau biyu ne. Wannan shine abin da ayat take nufi. Saboda haka miji yana da dama ya saki matarsa sau ɗaya, ya kuma dawo da ita, ya kuma sakinta, ya kuma dawo da ita. In ya kuma sakinta to babu wani. Shi yasa a gaba Allah ce fa imsakun bi ma'rufin. In yayi na biyu to ya dawo da ita, ko dai ya riƙe ta bi ma'ruf, ta hanyar da aka sani, shine ta hanyar zama na kyautatawa da kiyaye mata haƙoƙinta, sai zama na gaskiya a tsakaninsu, Aw tasrihun bi ihsan, ko kuma su rabu, ya rabu da ita tare da kyautatawa. A Ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba, a cikin littafin sa al-Musannaf ya fitar da wata ruwaya cewa wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ka bani labarin fadar Allah subhanahu wataala da shi at-talaqu marratani, saki sau biyu ne, saki sau biyu ne, ɗaya bayan ɗaya. Fa aina thalitha, to ina na ukun ya shiga? An ce sau biyu ba kuma mun je na ukun ba, ba a ce wa thalithu ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. A gaba ba haka Allah ce ba, fa imsakun bi ma'ruf, bayan an yi biyu ka riƙe ta da yadda shari'a ta ce, aw tasrihun bi ihsan, ko ka sake ta. Wannan shine na uku, ba an samu na uku ba, ko tasrihun din ba shine saki ba. Fa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Me sarahan jamila? Shine ku sake su kyakkyawan saki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai nuna masa, saboda haka kamar shi mutumin ya riga ya san saki uku ne, to amma kuma ya ji ayar kawai ta ce at-talaqu marratan, ba a ce abin nan ba. Akwai waɗanda suka shigo da rigima saboda tsabar kifewa, suka ce ba inda aka ce alƙur'ani saki uku ne, saki biyu ne rak. Allah ce at-talaqu marratan. Eh, akwai irin wannan ƴan qur'ani da ake ce musu, suka ce Allah saki biyu ya ce, haka wanda da ya ce akwai na uku yayi ƙari alƙur'ani, babu inda Allah ya ce akwai na uku. Wanda a cikin ayar inda sai duba a cikin ayar akwai gurare guda biyu, bayan an yi faɗi wannan aka zo aka faɗi khul'i wanda za mu yi magana sa, sannan kuma aka zo ayar fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, wacce talaqaha din ta wacce ce kuma ba ta uku ba. To amma saboda ganganci so wannan ayar da ya ce marrata ne, duk abin da aka ce marra, almarra tana nufin alfi'latul wahida, kai abu sau ɗaya shine ake kira marra. Marratai, marratani tathniya ce ta abin nan. Saboda haka kamar ana nuna cewa marratan aqba marra, in yayi ya kuma yi, ba wai ana nufin yayi su biyin a dunkule ba. Da ya zo ya ce at-talaqu marratani, saki biyu ake yi, ya ce maka ai Allah ya ce saki biyu ake yi, sau biyu ake yin sa. Saboda haka in mutum ya tashi saki, kai ya ce yayi mata matarsa saki ɗaya, Allah ce ai biyu ake yi, marrata ne ce. To marrata ne yana nufin marratan ba'da marra, ai aqiba marra, shine ma'anar marrataini din. Da haka wasu malamai suka daga wannan ayar suka ce to wannan ayar ita kanta tana nuna cewa baya halatta mutum ya dunkule saki biyu ko uku ya jefa matarsa lokaci guda. Lokaci guda ya dunkule su ukun gaba ɗaya, cure su ya watsa mata. Sai Allah ce marrata ne, ma'ana marratan ba'da marra, in an yi wannan sannan a saki. Saboda haka talaq saki biyu a dunkule ko saki ɗaya abin nan saki uku a dunkule, malamai suka yi saɓani akan su cewa in an yi shi to ya auku haka ko bai auku ba. Tunda dai alqur'ani abin da ya nuna shine a rarrabe sakin, kada a dunkule shi guri guda. In aka yi wannan to a sake samun kome sannan kuma a koma yin wani. To idan yayi ya ce ya saki ta sau biyu a lokaci guda, ko ya ce na sake ki, ya kuma cewa na sake ki, to za a ɗauke shi a biyu ne, ko kuma ya ce na sake ki sau, na sake ki saki uku, ko ya ce na sake ki saki biyu, to za a ɗauke shi a biyun ne ko a ukun ne ko a'a ba za a ɗauke shi a ɗaya ne. To wannan shine matsalar da malamai suka yi saɓani a kanta. In muka kula, akwai suwar, wato suwar ba ɗaya ba na irin wannan saki. Ko dai ya ce na sake ki saki uku da wannan kalmar, ko kuma ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki, kaga sau ukun ya faɗa. Da bambanci tsakanin na sake ki saki uku da na sake ki, na sake ki, na sake ki. Wani zai iya cewa ai wannan shi yana nufin ƙarfafa magana don ta tabbatar da yayi ɗin, yayi ɗin, yayi ɗin. Saɓanin ya ce na sake ki saki uku, kaga ya faɗi ukun shi yake nufi. An gane? Hakanan da yin sa a majalisi guda, da yin sa a majalisi daban-daban.
Yanzu ya ce na sake ki, ya fita ya je an yi sallama da shi, ya dawo yana huci, ya ƙara cewa na sake ki, ya fita ya sake cewa na sake ki. Kaga majalisi daban-daban ne, amma kuma duk a kusan lokaci guda ne duk ya yi su. To salaf sun yi ittifaki akan cewa wannan haramun ne, ba wanda ya ja akan cewa irin wannan sakin haramun ne, in mutum ya yi shi ya yi haramun. Har ma Sayyidina Umar yana cewa duk mutumin da aka kawo min shi ya irin wannan sakin sai na masa ɗan karen doka. Yake cewa kamar yadda yake cikin sunan Sa'id ibn Mansur, Anas ibn Malik ya rawaito Umar yana cewa idza utiya bi rajulin tallaqa imra'atuhu thalathan aw ja'a zahrahu. Idan aka kawo masa mutumin da ya yi mutum matarsa saki uku aka a dunkule, sai masa duka. Saboda me? Saboda ya aikata haramun, ba haka shari'a ta ce ba. To wasu daga cikin magabata, cikin malamai su suka ce duk irin wannan sakin in aka yi shi a dunkule haka to a ɗaya yake. Saboda me? Saboda Allah ce at-talaqu marratan, cewa ya yi ɗaya bayan ɗaya. Haka wanda ya yi irin wannan sakin a dunkule haka to ya yi saki ɗaya ne. To wannan yana daga cikin magabata waɗanda suka faɗi wannan cikin sahabbai akwai abin nan, akwai Zubair ibn al-Awwam, akwai Zubair ibn al-Awwam, akwai Abdurrahman ibn Auf, akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Ibn Mas'ud, akwai Ibn Abbas. Wannan ko waya ta ce?
Wuta ce. Wutan ce ta.
Akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Ibn Abbas. Waɗannan ukun na baya, Abdurrahman ibn Auf da Ali ibn Abi Talib da Ibn Mas'ud da Ibn Abbas, an ruwaito daga wajensu suna cewa ya tabbata uku ɗin ne in aka yi ukun a dunkule. Wannan ɓangarori guda biyu na malamai suna da hujjoji suka bayar na cewa ko dai ce sakin ɗaya ne ko sakin uku ne, wanda insha Allah a karatu na gaba za mu tattauna wannan matsala. Abin mu faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.